To za a ji cewar a jihar Kano an ayyana naira miliyan 8,400 a matsayin kuɗin ajiya ga maniyatan aikin hajjin 2025. An kashe mutum biyar a Rivers yayin da gwamna Fubara ya buƙaci Wike ya bar jihar ta Rivers ta zauna lafiya. Najeriya ta samu sabbin mutum 54 da ake zargin sun kamu da ƙyandar biri. A ƙetare kuwa, guguwar nan ta Milton ta ƙara tsananta inda ta nufi jihar Florida da ke Amurka. To tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya, mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya ta ranar Talata, 5 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 8 ga watan Oktoba na shekarar 2024 miladiya. Sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta sanar da kuɗin ajiya ga maniyata aikin hajji na shekarar 2025 a dashen gata kenan a hukumance, bisa ga umarnin hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Suleiman Daidai, ya fitar, ta ce babban daraktan hukumar, Alhaji Lamin Rabi'u Ɗanbaffa, ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a wata ganawa da jami'an hukumar alhazai na ƙananan hukumomi. Sanarwar ta ce kuɗin da aka ajiyar aikin hajjin 2025 ya kai naira miliyan 8,400,000 kamar yadda NAHCON ta ba da umarni. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa za a fara karɓar kuɗin na adashin gata na take nan take, kuma za a ci gaba da gudanar da aikin zuwa har ranar rufewa, wanda za a bayyana a lokacin ƙayyade hakikanin kuɗin kujerar aikin hajji na ƙarshe.
To nan kuwa, tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Ibrahim Shekarau, ya jajanta wa 'yan kasuwar Kantin Kwari dangane da gobarar da tashi a kasuwar a ƙarshen mako. Wata gobara da tashi a babbar kasuwar ta Kantin Kwari da ke Kano dai a daren ranar Asabar ta lalata dukiya ta miliyoyin naira. Wata sanarwa da mai baiwa Sanata Shekarau ɗin shawara kan harkokin yaɗa labarai, Dr. Sule Ya'u Sule, ya sanya wa hannu a daren da ya gabata ta tunatar da 'yan kasuwar cewa su kalli al'amarin a matsayin wata jarabawa daga Allah Madaukakin Sarki. Malam Ibrahim Shekarau, wanda ya kasance tsohon ministan ilimin tarayyar Najeriya, ya yi addu'ar Allah ya kare faruwar irin hakan a nan gaba.
Tsohon ɗan takarar 'yan majalisar tarayya a ƙananan hukumomi na Kura, Madobi da Garin Malam, Honorable Rabiu Wada Rabiu a Baba Wada Kura, ya sake karɓar ƙarin sabbin magoya baya daga jam'iyyar mai mulki a nan Kano zuwa jam'iyyar APC daga mazaɓin Dukawa da Ɗan Hassan da kuma mazaɓar Dalili. Baba Wada, wanda ya kasance ɗaya daga cikin jagororin tafiyar mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin a jam'iyyar APC, ya karɓi mutanen ne ta hannun jagorancin wasu jigajigai a mazaɓu da suka haɗa da Yakubu daga mazaɓar Dukawa, sai Saifullahi Ali da Mutawakil Mai Shayi daga mazaɓar Ɗan Hassan, da Saifullahi Isa Nuhu Fegin Danya da Salmanu Salisu daga ƙaramar hukumar Kura. Da yake jawabi yayin taron da aka gudanar, Yakubu daga mazaɓar Dukawa ya bayyana dalilin su na ɗaukar matakin.
Tawa
Guda ɗaya ne kawai, babu two ɗin.
Akwai two za ki fara sawa.
Saboda mu 200 daga mazaɓar Ni Yakubu Gara da 'yan tawagata da matan mu mun tafi cikin APC ƙarƙashin jagorancin Alhaji Baba Wada Rabiu domin ya dangana mu da gidan da Barau Maliya.
Two ɗin za ki fara Jiya fa an sa shi ba.
Mu 'yan mazaɓar Dukawa an bata mana rai, an cizguna mana, an bata mana, mun dawo cikin gidan jam'iyyar.
Kuma paid news ne.
Su ma jagorori masu sauya sheka zuwa APC daga mazaɓar Ɗan Hassan a Matawakil Mai Shayi da Saifullahi Ali, a dukkaninsu sai fatan samar da ci gaban al'umma a sabuwar tafiyar Sanata Barau Jibrin. Tare na tsawon tsohon ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kura, Madobi, Garin Malam, kuma jigo a tafiyar Sanata Barau Jibrin Maliya, Honorable Rabi'u Wada Rabi'u Baba Wada kenan, ya samu halartar ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kura a jam'iyyar APC, Honorable Yakubu Garba Kura, sai Isa Umar Kura da Honorable Mai Gida Sani Dattijo a jam'iyyar APC da kuma sauran masu ruwa da tsaki.
A nan kuwa, rikicin siyasar jihar Rivers ya yi kamari a ranar Litinin inda ya kai ga kashe wani dan uwa na Edison Ehie, shugaban ma'aikatan gwamna Siminalayi Fubara, da mahaifin wani sabon zababben kansila Da kuma waɗansu mutane guda uku. Kuma wasu da ake zargin 'yan daba ne sun ƙona sakatariyar ƙananan hukumomi guda uku jim kaɗan bayan da babban sifeta janar na 'yan sandan ƙasar nan Kayode Egbetokun ya ba da umarnin janye 'yan sanda da ke gadin harabar sakatariyar ƙananan hukumomin. Wasu da ake zargin 'yan bangar siyasa ne sun ƙona ƙaramar hukumar Ikwerre, yayin da wani bam ya tashi a sakatariyar ƙaramar hukumar Eleme. A ɓangarorin da suke hamayya da juna dai sun kuma yi yunƙurin karɓe iko da sakatare Obba da kuma Obinma da kuma yankin wato Ndoni. Abubuwan da ke faruwa dai ya kawo cikas ga shirin zama na sababbin zababbun shugabanni na ƙananan hukumomi 23 zuwa ofisoshinsu da kuma sabbin kansiloli guda 314.
A nan kuma tsagin gwamnan jihar Rivers ya yi gargaɗi kan ayyana dokar ta ɓaci a jihar. Mataimaki na musamman kan kafafen sadarwa na zamani ga gwamnan jihar Rivers, Jerry, ya yi Allah wadai da rikicin da ya barke a jihar, wanda ya bayyana a matsayin miyagu masu kira da aka fa dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers. Sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Rivers, Bala Mustapha, wanda ya janye 'yan sanda da ke gadin sakatariyar ƙananan hukumomi a ranar Litinin, ya bayyana cewa yana bin umarnin babban sifetan 'yan sanda na tabbatar da doka da oda da kuma ba da dama ga demokuraɗiyya. Idan dai za a yi tunawa dai, 'yan sanda sun rufe kwatar ƙaramar ƙananan hukumomi 23 a watan Yuli bayan rikici da ya biyo bayan yunkurin karawa tsaffin shugabannin ƙananan hukumomin jihar wa'adi.
To a wani martani na gaggawa dangane da rikicin da ke faruwa a jihar Rivers, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nuna matuƙar damuwa kan rahotannin kone-kone da kuma fashe-fashe da ake fuskanta. Ya kuma buƙaci dukkanin masu ruwa da tsaki harkar siyasa da su kwantar da hankulansu tare da hana magoya bayan su yin tashe-tashen hankula ko kuma yin barna, har ma ya umarci 'yan sanda da su dawo da doka da oda cikin gaggawa. Da yake mai da martani dangane da kalaman Tinubu dangane da rikicin, gwamna Fubara na jihar ta Rivers ya nuna damuwarsa akan yadda shugaban ƙasar ya ambaci sunansa a cikin bayaninsa da ke da alaƙa da lalata sakatariyar ƙananan hukumomi a jihar ta Rivers. Da yake tsokaci dangane da wato cikin wani shiri na gidan talabijin na Channels a daren da ya gabata, gwamna Fubara ya bayyana cewa ba shi da wata matsala dangane da tsoma bakin shugaban ƙasar, amma ya ɗan damu kaɗan a lokacin da aka ambaci sunansa. Gwamnan dai ya dage akan cewa kowa a jihar Rivers ya san daga inda matsalar ta samo asali, saboda haka ya buƙaci magabacinsa Nyesom Wike akan ya ƙyale zaman lafiya ya samu wanzuwa a jihar.
A nan kuma wata mai fafutukar kare muhalli kuma mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a jihar Rivers, Ann Kio Briggs, ta caccaki rundunar 'yan sandan Najeriya saboda abubuwan da ke faruwa masu haɗari a jihar. Briggs ta ce mutanen jihar Rivers za su kare kansu idan 'yan sanda suka gaza yin hakan. Ta caccaki 'yan sanda saboda janye jami'an rundunar daga sakatariyar ƙananan hukumomi duk da gargaɗin da gwamna Siminalayi Fubara ya yi a ranar Lahadi. Fubara dai ya yi gargaɗin cewa wasu 'yan siyasa da ba su ji daɗin sakamakon zaɓen na shirin da zaune tsaye.
Anan kuwa ƙungiyoyin ƙwadago da suka haɗar da NULGE da ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT da ƙungiyar 'yan fansho ta ƙasa NUP sun gabatar da shawarwari dangane da tsarin tantance ma'aikata da sanin hakikanin adadin ma'aikata a ƙananan hukumomin ƙasar nan da malaman firamare da kuma 'yan fansho a faɗin ƙananan hukumomin na Najeriya guda 774 a ƙarƙashin wani kwamiti na haɗin gwiwa da na ƙungiyoyin ƙananan hukumomin. Sun kuma ba da shawarar hana ɗaukar sabbin ma'aikata a matakin ƙananan hukumomi da suka haɗar da malaman makaranta har na tsawon shekara ɗaya daga ranar da kotun koli da yanke hukuncin bayan kuɗaɗe kai tsaye na 'yancin kan gashin kan ƙananan hukumomi domin tabbatar da cikakken tsari da ake buƙata na ci gaba.
Cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta ba da rahoton cewa an samu sabbin mutane 54 da ake zargi da kamuwa da cutar ƙyandar biri a Najeriya a cikin mako na 39 na shekarar 2024, wanda ke nuna raguwar kamuwa da kaso 75 da aka samu a makon da ya gabata. Hukumar NCDC ta bayyana hakan ne a cikin rahotonta na baya-bayan nan game da cutar da aka wallafa a shafinta na intanet. A cewar hukumar, adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar ya ƙaru, inda aka samu sabbin tabbacin mutane guda shida a cikin mako na 39, inda aka kwatanta da uku da aka samu a makon da ya gabata. Duk da hauhawar rahotanni da aka tabbatar, ta ce ƙasar nan ta ci gaba da samun ƙarancin kisa tare da adadin waɗanda aka tabbatar sun mutu a shekarar 2024.
Karfe 6 da minti 10 a garin Ana Dariya da ke ƙaramar hukumar Bebeji ta jihar Kano tarayyar Najeriya. Hakan take a garin Gasgainu da ke ƙaramar hukumar Minjibir, dukkaninsu a Kano, yayin da agogon Ghana a can birnin Kumasi ke cewa ƙarfe 5 ne da minti 11.